Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na Ina Muka Dosa, wadda yake zuwa muku daga Freedom Radio Dutse. Kamar yadda muka sanar da ku, a wannan makon shirin zai karkata ne kan ɗabi'ar shaye-shaye da jagaliyancin siyasa, wadda ke ƙaruwa tsakanin matasa maza da mata, duk da faɗakarwa da wayar da kai da hukumomi da kafafen yaɗa labarai ke yi game da illar hakan. Mun tattauna da wasu matasa maza da mata da kuma magidanta, daga ciki har ma da wani mashayin kaya da sauran kayan maye, wadda idan an biyo mu za a ji me ya shigar da shi da kuma me ya faru bayan ya shiga. Sunana Khadija Abubakar Yayari, tare da abokin aiki Usman Muhammad Burtalan da za mu gabatar muku da wannan shiri. Kamar yadda kuka ji tun farko, ɗabi'ar shaye-shayen kayan maye ko kuma gusar da hankali na ƙara yawaita tsakanin matasa maza da mata tare da shiga jagaliyancin siyasa, wadda hakan ke zama babbar barazana ga makomar al'umma da ci gabanta. Ɗabi'ar shaye-shaye babbar illa ce da ke haifar da matsaloli da dama, tun daga kan lafiya zuwa tattalin arziki da ilimi. Sannan matsalar bata tsaya a nan ba, tana shafar rayuwar kusan dukkan al'umma gaba ɗaya ta wajen haifar da firgici da rashin nutsuwa duk lokacin da aka ce masu shaye-shaye sun yawaita cikin al'umma, wadda daga nan miyagun ɗabi'u ke ƙaruwa kamar faɗace-faɗace, kisan kai kan abin da bai taka kara ya karya ba, sai amfani da makami da sace-sace da kuma sauran miyagun ayyuka. Bari dai na haɗa ku da abokin aiki Usman Muhammad Burtulan don kawo muku rahoto na musamman kan harkokin shaye-shaye da jagaliyancin siyasa.
Wani binciken masana ya yi nuni da yadda ɗabi'ar shaye-shaye ke ƙazanta tsakanin rukunin matasa maza da mata ta hanyar yin amfani da ƙwayoyin magani da aka haɗa don maganin wasu cututtuka, amma sai ake amfani da su fiye da ƙa'ida, lamarin da ke jefa wasu cikin wani yanayi na daban. Wasu na shan maganin tari ko mura don su yi bacci ko maganin gajiya da sauran ƙwayoyi masu ƙarfi fiye da adadin da ƙwararrun masu haɗa magani suka tsara a yi amfani da su kan lafiyar jiki, sai kuma wani sabon abu da ake kira akurkura da sholisho da wiwi da dai sauran hanyoyi masu yawa da suka saɓawa hankali da tunani. Bincike ya tabbatar da cewa shaye-shaye na haddasa ciwon hauka, wato taɓin ƙwaƙwalwa, da zamar da mutum ƙazami tare da kashe zuciyar mai yi, wadda a ƙarshe yake haddasa sace-sace da aikata miyagun laifuka kamar rashin ganin girma da kimar mutane da kisan kai da fyaɗe da ƙwacen waya, ko 'ya'ya su halaka mahaifi ko mahaifiya ko wani muhimmin mutum a cikin al'umma, yayin da yake saka wasu shiga harkar fashi da makami ko kuma uwa uba shiga ƙungiyoyin ta'addanci. A lokutan baya matasa maza aka fi sani da aikata wannan ɗabi'a, a yanzu mata sun shiga cikin harkar ka'in da na'in wajen amfani da maganin mura da ƙwayoyi sai su sha da dai sauransu. Waɗansu kan fara shaye-shaye sakamakon tasirin abokai ko ƙawaye ko kuma mazauni, wato yanayin gari ko unguwar da mutum yake zaune. Sai kuma waɗanda ke fara shiga wannan harka don neman sauƙi ko manta wata damuwa da suka shiga, ko kuma waɗanda ake ba su kayan mayen don aiwatar da wata buƙata a siyasance ko a wata buƙata ta musamman da dai sauran dalilai. Ko da yake wani bincike ya bankaɗo dalilin rashin sanya ido da bibiyar shige da ficen yara da wasu iyaye ba sa yi, tare da rashin damuwa da sanin da wa yake ko take kwance ko abota, kuma me suke ƙullawa, sannan ta ina ko ta wace hanya suke samun kuɗaɗen da suke biya wa kansu buƙatu da iyayensu sun san ba su suke ba su kuɗin ba kuma ba wani abu suke na kuɗi ba. Kazalika wani bincike ya sake fayyace yadda illar shaye-shaye ke hana dubban matasa neman ilimi ko sana'a tare da rashin lafiyar gangan jiki da ƙwaƙwalwa, wato hauka, sai kuma kawo gagarumar hasara da ta shafi tattalin arziki da tayar da hankalin iyaye da dangi da al'umma gaba ɗaya. Usman Muhammad, Freedom Radio.
Kamar yadda Kuka ji a rahoton Usman, jihohin arewacin ƙasar nan na da matasa masu tarin yawa da suka tsunduma cikin wannan harka ta shaye-shaye da jagaliyancin siyasa, wadda hakan ke taimakawa wajen yawaitar ƙaruwa da afkuwar ayyukan laifi kamar kisan kai da sace-sace, kai har ma da sauran ayyukan ta'addanci da ya zama babbar matsala a ƙasar a halin yanzu. Shin wai me ke faruwa ne? Kuma ina muka dosa da irin wannan yanayi? Shin ina matsalar take? Daga shugabanni ne ko kuma daga mu ne ko daga iyaye ne? Bari mu shiga cikin gari don nemo muku amsar wannan tambayoyi daga wurin al'umma.
Ba wannan in ba talauci ba, ba abin da yake kawo. Wallahi yawanci dai rashin sa ne, sai rashin tarbiyyar gida da rashin sanin ya kamata a gida.
Wasu peer group, like yanayin shiga cikin mutanen da ake mu'amala da su na yau da gobe. Wasu za ki ga ka san inda za ka zauna tare da mutum yau, ku zauna tare gobe, jibi, dole wani abin daga cikin ɗabi'ansa za ka iya ɗauka.
Gaskiya ni abin da nake fi tunani ma, majority yawanci wasu daga ɓangaren iyayensa ne suke takura musu a gida, suke shiga damuwar da ba a tunani. Yawwa, da rashin aikin yi da kuma rashin sana'a, da kuma majority wani ya samu sana'a damuwa ta masa yawa akai, da kuma bukatun da yake hawa kan sana'arsa, jari ya karye, ya zo shiga wani hali da ba a san da shi ba.
A na farko zaki iya cewa rashin sana'ar yi yana ba da gudunmawa. Idan mutum yana da sana'ar, yawanci zaki ga basu cika wannan abin shaye-shayen ba. Zaki ga yawanci dai ni dai wannan abu yana yawan ba yana ɗaya daga cikin da yake ba da gudunmawa. Na biyu kuma, wasu zaki ga daga gidansu, wani zaki ga a cikin gidansu zaki ga ana nuna bambanci a tsakaninsu. Zaki ga ko uwa ko uba, wani yana jan wani daga cikinsu, ko yana irin dai ka nuna kana son wancan wancan, kana dai nuna bias a tsakaninsu. Kaga yau da gobe tafi ƙarfin wasa, yana haɗuwa da abokai kala-kala, a haka har za su nuna masa wani, za su nuna masa hanya. Duk da dai duk abin da kaga mutum ya yi, dama dai yana da ra'ayinsa. Sai wani kuma za ki ga daga gidansu ne, tun daga gidansu kai ka tashi kaga ana sha ko sigari haka, in ka tashi kaga ko babanka yau da gobe yana aiken ka, kaga yau da gobe kai ma kaga ubanka yana yi, dole za ka yi tunanin abu ne mai kyau, kai ma ka ɗauka.
Matasa masu yawan shaye-shaye, na farko gaskiya akwai rashin sana'a, sannan na biyu akwai ƙarancin ilimi. So abin da yake kawowa yawan shaye-shaye gaskiya, mutum idan ba shi da sana'a kuma yana so zai sha wani abu, ba yadda zai samu wannan kuɗin, sai yake tunanin wace hanya kamata ya bi ya samu kuɗi domin ya je ya sha wannan abin da zai gusar da hankali. So gaskiya ba komai ne yake kawo nan ba, rashin sana'a ne nan. Kuma kana so za ka sha abu baka da sana'a, kuma tunaninka zai baka a bara ka je ka ɗauko kayan wannan domin ka sha wani abu ya gusar ma da hankali ko kuma ka biya bukatunka da sauran abokananka. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake kawowa shaye-shaye ga matasanmu masu matsakaicin shekaru. Sannan abu na biyu, gaskiya akwai rashin ilimi. Idan mutum ba shi da ilimi, bai san abin da zai sha ya gusar ma da hankali ba, kowanne abu abokananka suna iya jan hankalinka su baka wani abu su ce a an ka sha wannan abun ai ba damuwa, duk wata damuwa da take damunka za ta zai kauce a tare da kai, ko kuma za ka ji baka da matsalar komai. Sai wannan shi ma yana kawowa gaskiya yawan shaye-shaye ga matasanmu.
Shi dai wannan al'amari na rayuwa a yau, Allah ya kawo mu wani zamani wadda za ki ga yara ƙanana iyayensu ba 'yan shaye-shaye ba ne, amma sun jefa kansu a cikin yanayi na shaye-shaye. To abin da yake kawa gaskiya akwai cuɗanya da mugayen abokai. Za ki ga wasu yaran an ɗauke su daga anguwa ko kuma yanayin zamantakewa na gidan haya shi ma ya taimaka a unguwanni. Za ki ga yaro daman a inda suke lalatacce ne, ko ya addabi 'yan unguwar, 'yan unguwar sai su damu su ga cewar an tashi wannan mahaifin nasa daga wannan unguwar. To lokacin da zai nemi gida kuma, to unguwar da zai koma kuma ba su da wannan lalacewar. To wannan ɗan nasa kuma sai ya je sai ya haɗa musu wannan matsala ɗin.
Ra'ayina game da matasa maza da mata masu bangar siyasa da kuma shaye-shaye shine, abu na farko dai ba hanya bace mai ɓillewa, musamman ga su mata. Kowace mace tana cika mace ne idan tana gidan mijinta na sunna na aure, ba wai 'yan siyasa suna amfani da su ba lokacin zaɓe suna kashe-kashe da ƙone-ƙone a cikin gari. Kuma abin da su matasa ma ba sa ganewa shine daga lokacin da aka yi zaɓe aka gama, za ki ga wa'annan 'yan siyasa sun manta da su, daga su kansu suka sani sai iyalansu. Ya kamata matasa su yi hankali, su guji barna, Cikin al'umma lokacin zaɓe.
To da yake Hausawa sun ce idan baka san gari ba saurari daka, kuma babu wanda ya fi ganin wuta a fili babu shamaki fiye da tsire. Mai sauraro zai ji dalilin shigo da wannan Hausa da kuka ji mun yi. Bai wuce katarin gamuwa da wani mutum da muka yi ba, wadda a cikin labarinsa yake tabbatar mana da cewa ya taɓa tsintar kansa a cikin halin shaye-shayen ƙwayoyi da sauran kayan maye ta sanadin yanayin rayuwa da kuma tasirin abokan da ke taya ɓera ɓari. A cewar wannan mutumin, lokacin da yake tsaka da waccan ɗabi'a ta narkar ƙwayoyi, ko sallah baya yi, ballantana wasu ayyukan daidai. Amma a sannu a hankali, ta sanadin tasiri da tausayin da mahaifiyarsa ta nuna masa wajen yin addu'o'i, sai gashi ya kuɓuta. Bari dai na bar ku da wannan mutumin, tunda Hausawa sun ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Na yi wannan abun kuma Allah uban halaka, ni ma na yi wannan abun. Na ga ishara a kansa wanda ko da time ɗin lokacin sallah ne yi, to fa ba wannan ne a gaban ba, za mu ji ana kiran sallah Allahu Akbar, amma mun sha abin da zai zo dame mu ko kuma mu ce muna jin nishaɗi a kai, daga baya ma yi wannan sallah. Ga lokacin da kiran Ubangiji mun manta da shi. To a lokacin da nake tsaka da haye-haye, ba zan ci na tsinci kaina a wani irin garan ba ko wannan ba, na dai tsinci kaina ne akan da Allah Ubangiji ya ganar da ni daga na ga lokacin sallah yayi, na ga cewa wannan hanya mai bullewa bace, ina tare da abokanai, na ga wannan hanya ba mai bullewa bace na sai na fara neman magani. Mahaifiyata kuma ta jajirce a kai, kuma Allah Ubangiji abubuwan da suka yi muni, Allah Ubangiji ya biya su da alkhairi. Su abubuwan kuma da ne ba daidai ba, Allah Ubangiji ya ƙara daidaita min wannan al'amari. Na sha ƙwaya kuma na yi menene, kuma Allah ya yi min wannan abar sama da shekara 10 ga Allah ya yi ta.
To amma
Abu ɗaya ne nake wannan a kayinsa, sigari ce ina shanta har yanzu kuma ina shanta. Wannan kuma addu'a nake a kanta, Allah ya yi min ita. Bisan ne sallah ina addu'a a kanta.
Amin ya Allah, to amma
Gaskiya a yanda nake ji na, alhamdulillah, saboda akwai abubuwan da koda ne sallah ina tambaya a kansu. To yi saka duk abin da ka tsinci kanka, in Allah Ubangiji ya yi ma wannan abu, ko da wani kake daga ciki, ka ci gaba da addu'a kuma na Allah Ubangiji ya yi ma shi. Kuma abubuwan da kai na baya, ya Allah ya Ubangiji ka daidaita mana al'amarin nan, Allah ya Ubangiji ka sa ka fara, Allah kuma ya yaye mana. Kuma masu yi ina roƙon ya Allah ya Ubangiji, inda na shi Allah ka hidantar da su, inda wanda ma suka ɓata ba sa kan hanya, Allah ka dawo da su kan hanya mafi alkhairi.
To bana ba zan katse ka ba. A da lokacin da ka fara, ko za ka faɗa mai sauraro me ya fara kai ka zuwa shaye-shaye? Me ya fara sa ka ka fara yin tunanin shaye-shaye har ka shiga?
Ito. Abin da ya fara kai ni ga shaye-shaye, kin san irin sabgogi na rayuwa. Mahaifiyata irin jajircewa da ta a kaina, alhamdulillah. Dan mahaifiyata ba ta wannan dina akan ɓangare akan na shaye ko mahaifina. Saboda zan iya zuwa in je in sha kayan mayan da zan ji ana Allahu Akbar ko cikin zuwa sallar asuba. Amma na sha abin da zai zo kashe min jiki. Ina ji fa ana kiran sallah fa, amma na kasa tashi in je in yi. Sai bayan nan ka zo ka ce za ka rama ta, to wacce za ka fara rama daga ciki? Asubar za ka fara rama ko kai azahar ɗin?
Su ma sun daina.
Gaskiya mafi akasari akwai da yawa da suka daina, kuma ni tsakani da Allah a duk wani aboki da nake da shi, in dai tarbiyyarsa ko da iya shaye-shaye, za dai mu zauna da shi guri ɗaya mai hira. Zan je in ko sigari ko me yake sha a gurin, ko ƙwaya ce, ba zan damu da ita ba, ina ba hanta nake ba. Sannan in ya so zai sha, in ya san na daina sha, da kansa zai ce wane kar ka sha wannan abu. Baban suke ba, sun san daman na daina.
Hausawa dai sun ce gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. To da yake har yanzu laliban dalilin da yake sanya matasa cikin harkokin shaye-shaye da jagaliyancin siyasa muke, hakan ta sa mun tuntuɓi masanin yanayin rayuwar ɗan adam Profesa Mustapha Hussaini na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutse.
Na farko akwai matsala ta tarbiyya, misali yanayi na gida. Shi yasa yake da kyawu a duk halin da mutum ya samu kansa ya yi ƙoƙari lokacin da zai yi, ya kamata ya yi ƙoƙari ya san matar da ya kamata ya aura. Sannan na biyu, ya kamata ya zamanto tsakanin miji da mata su yi ƙoƙari iya gaya domin samun a tarbiyyantar da 'ya'yansu. Sannan na biyu akwai matsala ta yau, ma'ana matsala na tattalin arziki. Za ka ga cewa yau akwai matsaloli na tattalin arziki, kowa ya san wannan. Za ka ga cewa iyaye yau ba sa iya lura da 'ya'yansu ko kuma ba sa iya mai da hankali dangane da tarbiyya saboda yanayi da ake ciki. Sannan abu na gaba sai yanayi na rashin sa ido na iyaye akan dawa dawa 'ya'yansu ke mu'amala da su.
So alal haƙiƙa duk lokacin da ake da irin waɗannan matsaloli, za ka ga cewa dole ba za a rasa waɗannan matsala a cikin al'umma ba, musamman ma a duk inda aka samu matsala ta abin nan ƙarancin ilimi, musamman ilimi na addini da kuma ilimi na zamani. Nauyi ne da ke kan kowa, musamman shugabanni, malamai da kuma iyaye. Ya kamata a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen a faɗakar da kuma nuna mutane illolin da ke akwai. Dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe kafin a samu mafita. Gaskiya ba al'amari ne da za a ɗora mutum guda ba. Musamman in ka dubi kamar hukuma ta hana sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi, suna iya ƙoƙarin su, amma su kaɗai ba za su iya ba, dole sai jama'a sun shigo. Kamar harka ce ta tsaro ai, wanda yau ba lallai in dai ana so a samu yadda ake so, ya wuce a ce lallai gwamnati ita kaɗai za ta samar da tsaro, dole sai jama'a sun shigo. Kamar shi ma wannan matsala ta shaye-shaye, dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a magance shi.
To kamar wanne irin illoli na kai tsaye suke haifarwa cikin al'umma aikata wannan ɗabi'a?
Akwai illoli da yawa. Na farko akwai illoli na faɗa, akwai illoli na rashin bin doka da oda, akwai illoli ga lafiya. Musamman za ka ga cewa yau mutane masu aikata laifuffuka ba sa iya aikata laifukan nan kai tsaye, dole sai sun fita yanayinsu. Za ka ga cewa akwai alaƙa tsakanin aikata laifi da kuma shaye-shaye. Sannan kuma na biyu, za ka ga cewa yana haddasa fitina, musamman a lokaci irin wannan na siyasa. Akan yi amfani da irin waɗannan 'yan jagaliya ɗin wajen aikata abubuwan da yake ba su kamata ba. To shawara dai, dole mu tsaya, duk al'umma da take so ta ci gaba, gaskiya dole sai ta tsaya ta yi abin da ya kamata a kan matasanta, domin su ne shugabanni na gobe. Alal haƙiƙa in ba a samu yadda ake so ba, to za ka ga cewa lallai a gaban nan fa akwai matsala. Because in ya kasance waɗanda ake tunanin su za su karɓi ragama ya kasance ba su da nutsuwa kuma ba su san ma inda kansu ke ciwo ba, alal haƙiƙa za ka ga cewa wannan al'umma fa zai kasance ba ta da direction a gaba.
Ko da yake a ɓangaren jami'an tsaro, musamman ma 'yan sanda, ta bakin mai magana da yawun rundunar a jihar Jigawa, SP Lawan Shiisu Adam, ya ce daga cikin laifukan da ake aikatawa cikin al'umma, kayan maye na taka rawa wajen faruwar hakan.
Daman ko dubawar da aka ce da aka bincika da mu ɓangare na hukumomin tsaro da kuma ɓangare na makarantu, especially universities, ai haka duk za ga abin da aka tabbatar ko kuma aka yadda da cewa shine idan ana samun yawaitar laifuka a wajen al'umma, to za ga yana da nasaba da gilmawar miyagun ƙwayoyi a wannan al'umma. Saboda bincike ya tabbatar da cewa yawanci kaso 80 ko 90 na waɗanda suke aikata laifuka, kuma laifukan da suke manyan laifuka na aje a ce an kashe mutum, ko an shiga gari an je an buɗe wa garin wuta, ko an je an saka wuta a garin gabaki ɗaya, ko kuma wanda ake yi na misali na ƙasa-ƙasa kamar su fyaɗe, za ka ga yana da nasaba da masu wannan shaye-shayen. Duk wanda ka zauna da shi a lokacin bacin hankalinsa ya dawo, in kana hira da shi zai gaya maka ga kafin ya je yayi wannan aiki sai da suka sha irin waɗannan ƙwayoyi, ko sai da ya sha ƙwayoyin da za su gusar masa da hankali, zai je ya aikata duk abin da yake so ya yi. Misali guda ɗaya da zan iya bayarwa, akwai abin da aka samu a nan jihar Jigawa, ƙaramar hukumar Gwaram, wanda kusan abin ya ɗau hankali sosai, da aka samu matashi yaro bai fi shekara 20 zuwa haka ba ya kashe mahaifinsa wanda ya haife shi, wanda ya amfani da adda ya sare uban kuma har rai ya yi halinsa. To a lokacin da nake hira da shi a sashen bincike na manyan laifuka da ke nan CID, yake ce mun a daren bacin ya je ya sha ƙwayoyinsa, ya sha dukkanin abubuwa kayan maye ba'ari daban-daban, ya je ya kwanta. Da safe da ya tashi, kafin ya je ya aikata abin sai da ya ƙara zuwa ya yi wannan harkokin nasa na miyagun ƙwayoyi. To har ya zo, daman addar tana ɗakin mahaifin nasa, ta mahaifin ce, har ya zo ɗauki wannan addar ya je ya aikata mahaifin nasa wannan mummunan aikin, bai san me ya yi ba.
Sai bacin da aka iyayen 'yan gidan suka zo suna kuka suna cewa ya kashe shi, ya kashe shi. Jami'an tsaro suka zo suka tafi da shi, aka kai shi wurin 'yan sanda, ya zauna a wajen, an ɗauki awanni ko in ce kwana ma, sannan da ya dawo hankalinsa yake cewa me ya yi, me ya aikata, ake gaya masa ai gashi abin da ya aikata. Har ya zo wajen mu aka kawo shi nan, in ban da kuka ba abin da yake yi. Wato amma da ka gan shi ka san yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. To ka ga in ka duba za ga irin waɗannan laifukan yawanci suna da alaƙa da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da masu aikata su. Kuma kowa kamar shi ma dai duka a cikin research ɗin ko kuma a ce cikin binciken da aka yi, akwai shi ma wanda za ga ake cewa idan kana son ma'ana a gama da al'umma gabaki ɗaya, to ka shigo musu da magana ta ƙwayoyi a kula da su. Eh, to abin mamaki za ka ga yanzu haka mazan gaskiya sun fi yawa, amma kuma akan samu mata. Kuma matan abin da zai ƙara tayar maka da hankali za ka ga ƙananu ne masu ƙananun shekaru, 'yan 18, 19 zuwa 20. Ina ganin ko satin da ya gabata ne da kuma haka satin da ya gabata Asabar Lahadi akwai sumame da aka yi na maɓoyar ɓata gari inda aka samu mata guda biyu a ciki. Kuma dukkaninsu ƙananun yara ne, duka shekarun 18 zuwa 20.
To Allah ya kyauta, ya kuma shirya mana zuri'a, ya ba mu kariya daga wannan taɓarewar zamanin. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu ɗora kan wannan batu ta hanyar tattaunawa da wasu sauran mutanen masu ruwa da tsaki game da wannan ɗabi'ar, musamman hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wato NDLEA da kuma sauran ƙarin wasu matasa da suka tsinci kansu a cikin harkokin shaye-shaye da jagaliyancin siyasa. Kafin wannan lokacin, a madadin mai shirya wannan shirin Muhammad Aminu Umar Shuwajo da kuma abokin aiki Usman Muhammad, Khadija Abubakar Yayari ke ce muku mu huta lafiya.